أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله, dukkanin godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cikin ikon Allah, yau zan fara karanta littafin Alhaƙul Mubin na huɗu. Wannan karatu ne na ɗalibai, ɗalibai kuma 'yan Islamiyya insha Allah. Wannan littafi na huɗu na Haƙƙul Mubin, mallam ya tsara shi akan babi babi. Insha Allahu za mu fara karanta shi daidai fahimta. Abin da za mu karanta daidai a cikin wannan littafin, Allah ya ba mu ladarsa. Ko kuma abin da zan karanta daidai, Allah ya bani ladarsa. Kuskure kuma Allah ya yafe mini. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mallam ya ce da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Babun fil ikhlas. Babin da zai yi magana akan tsarkake niyya. Duk abin da mutum zai yi, mutum ya shi don Allah. An Abi Musa radiyallahu anhu, an karɓo daga Abi Musa, Allah ya ƙara masa yadda, ƙala ya ce, Su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an tambaye manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa, an rajulin yuqatilu shaja'ata, akan wani namiji wanda yake yaƙi don jarunta, shi kawai don jarumta yake yaƙi, don Allah ya bashi ƙarfi yake yaƙi. Wa yuqatilu, da kuma mutumin da yake yaƙi hamiyatan, don ƙabilanci ko kuma don ƙabilarsa, ƙila shi Bahaushe ne ko Balarabe ne, don ƙabilarsa yake yaƙi kawai. Wa yuqatilu, da kuma wanda yake yaƙi riya'an, saboda yabo, saboda a yabe shi, saboda riya yake yaƙi. Ayyu dhalika fi sabilillahi, cikin waɗannan wai don Allah, da wanda yaƙi saboda jarumta, da wanda yaƙi saboda ƙabilarsa, da kuma wanda ya yaƙi saboda a yabe sa, cikin waɗannan uku wai don Allah. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man qatala, duk wanda ya yi yaƙi, litakunu kalimatullahi hiya al-ulya, saboda kalmar Allah ta zama maɗaukakiya, ta zama ita as-sama, addini shi as-sama, fa huwa fi sabilillahi, wannan shine wanda yaƙi saboda Allah. An Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma, an karɓo daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara musu yadda. Anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa. Fi ma yarwihi an rabbihi, daga abin da annabi ya rawaito daga wurin ubangijinsa azza wa jalla, mai girma da ɗaukaka. Ƙala, annabi yana cewa, inna Allah katabal hasanat, lalle Allah ya rubuta kyawawa, wasayyi'at, kuma munana, thumma bayyana zalika, sannan Allah ya yi bayanin su. Faman hamma bi hasanatin, duk wanda ya nufin aikata wani aiki mai kyau, falam ya'malha, amma bai aikata wannan aikin ba, katabaha Allahu lahu indahu, Allah zai rubuta masa a wajensa hasanatan kamilatan, kyakkyawa cikakkiya. Wa in hamma biha, in ko ya nufin aikata wannan aikin mai kyau, fa'amilaha, kuma ya aikata wannan aikin, katabaha Allahu lahu indahu, Allah zai rubuta masa a wajensa ashar hasanat, kyakkyawa guda 10.
Ila 700 dhi'fan ko dhi'fin, zuwa ninki 70,000, ila ad'afin kathiratin, zuwa ninki mai yawa. Wa in hamma bi sayyi'atin, in ko ya nufin aikata wani aiki wanda bai da kyau, falam ya'malha, amma bai aikata wannan aikin ba, katabaha Allahu lahu indahu, Allah zai rubuta masa a wajensa hasanatan kamilatan, kyakkyawa cikakkiya. Wa in hamma biha, in kuma nufin aikata wani aiki kuma wanda bai da kyau, fa'amilaha, kuma ya aikata wannan aikin, katabaha Allahu, Allah zai rubuta masa sayyi'atan wahida, munanan aiki ƙwara ɗaya. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne sun ka rawaito wannan hadisi.